Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Wannan kin tuna min da wata mai kare haƙƙin mata da ta yi magana kwanan nan. Da take cewa idan mutum baya son ya matar shi ta yi aiki, to me zai sa ya auri wacce ta yi karatu? Me za ki ce ga wannan?
Eh to, tana da gaskiya, saboda mutum ya yi ilimi zai so a ce ya yi amfani da wannan ilimin ta hanya mai kyau, ko ba haka ba? Saboda haka ni dai bana ganin kamar ya kamata a ce maza su ringa hana mata aiki. Idan mace sana'a ta koya, ka barta ta yi sana'arta. Idan ta yi karatu ne, maybe ta karanci aikin banki, koyarwa, likita da sauransu, duka barta ta yi sana'arta. Babban abin da ya kamata mutane su yi la'akari da shi shine kai namiji kai ƙoƙari ka yarda da matarka, ke kuma mace ki san cewa an yarda da ke. To kuma dan an yarda da ke, bai kamata ki wani abu da zai sa a dawo ana da an sani da ba a barki kin yi aikin ba. Amma bana jin ya daidai ne a bar mace ta gama karatu, ta sha wahala da komai, rana, dare, ruwa, kina karatu, sannan kuma ki zo ki gama, a ce sai dai ki zo ki tare a gida ba kya komai.
To amma wannan zai iya zama maslaha cewa idan karatun ya haɗu da koyon sana'a, sai a yi sana'ar ta hanyar zamani?
Eh, sosai, saboda shi karatu da kake gani ba abin da baya gyarawa. Hatta girkin ki na cikin gida, da wacce ta yi karatu da wacce bata yi ba, za ka ga ba ɗaya ba ne.
To Hajiya Ummul Khairi, mun gode. Masu kallon mu, mun kasance ne da Ummul Khairi, wato shugaban kamfanin sai da kayayyaki daban-daban, kuma ta gaya mana tarihin rayuwanta. Don haka muna godiya, Hajiya Ummul Khairi.